Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sa'adiyya, kashi na 18. Ya hau busa bakin shi sai ga wani irin sirace yana fitowa daga ciki yana bin iska. Iskar siracen tana wurin Indo, duka bai fi minti 1 ba. Duk muna kallon abin da yake faruwa a cikin ƙwarya. Halima take hannunta amma ta yi gaggawa sauke ta ta ɗora bisa gado. Tamkar mahaukaciya haka da bi iskan nan, ta zartar da ita cikin banɗakin Fulani Kursiya. Daga nan Boka Fartsi ya ɗago kanshi ya kalle mu da murmushi ƙunshi a fuskar shi. Ya ce za mu ajiye musu kawo ƙarya iri ɗaya sak da ita. Ku tafi kawai, kuna komawa za ku ji sanarwar mutuwarta. Ni kuma zan ci gaba da tsafi da ita a can cikin inda na kai ta. Sai dai akwai sharaɗi mai tsauri gare ki Kursiya. Sharaɗin shine ko da wasa kake bari wani ya shiga ban ɗakin ki. Sai dai ke ko Aminu yake Zabba'u. Domin ko duk ranar da kika sake wani ya ga Indo, to tabbas ranar asirin ki ya tono. A ranar Indo za ta fito kuma a matsayin rayayyarta.
Masha Allah, Allah ya bawa mai rabo sa'a.
Fulani Kursiya ta ce in dan wannan ne kar ka ji komai Boka Fartsi, zan bi umarninka, zan kuma kiyaye na maka alƙawari. Ku ajiye kuɗi ku tashi ku tafi, ya furta ba tare da ya kalle mu ba. Fulani Kursiya ta zaro kuɗinsa ta ajiye sannan muka miƙe muka bar wurin cike da farin cikin samun nasarar mu. Fulani Kursiya sai faman shi mana albarka take yi. A ganin ta sallata ne ta samu wannan mafitar, har gashi komai ya zo mata a yanda take so. A ranar ne zancen mutuwar Indo ya baɗe ko ina, duk inda ka gidda a cikin masarautar zaka ji ana zancen mutuwar Indo. Mutum ne kirki mai matuƙar son mutane da kyautatawa. Kowa nata ne san ba ta da kyamar talaka, duk da cewa ɗiyarta na da baƙin jini amma sam hakan bai shafe ta ba. Wannan halin nata na kirki yasa kowa ya kuka rashin ta. Babu wanda zai buɗe baki ya bata shaidar banza sai dai maƙiyinta. Ko maƙiyin nata ma sai mara tsoron Allah, domin kuwa ita kowa nata ne, da masoyi da maƙiyi duk tana jan shi a jikinta. Wannan bai ishe mu ba, bayan Salbiya ta haifi Adnan haka muka kai sunan wurin Boka Fartsi. Yi musu aikin da dole sai da suka tafi ƙasar Lebanon daga inda mai martaba ya auro ta. Idan ta dawo ma haka za mu sake zuwa ya mata wani aikin da a ranar za su ji tsanan Najeriya su tafi. Wannan dalilin ne yasa Sam Salbiya da yaranta ba su da sha'awar zaman Bilba. Mugan asiran da Boka Fartsi ya rinka ɗirkawa mai martaba har ba su da adadi. Baki ɗaya Fulani Kursiya ta gama shanye shi. Idan ta zana layi ta ce kar ya ƙetare shi, wallahi ba zai taɓa ƙetare shi ɗin ba. Idan ya ga tana son abu jikin shi na rawa yake aikatawa. A yanzu haka da komai ya juye mana, ina tsammanin rana ɗayan nan tak taɓa rawu da ake faɗi ce ta zo kanmu. Ashe ba mu da labari uwar ma ta rasu, ita ce kaɗai gatanmu, da ita kaɗai muka dogara. Yanzu haka maganar nan da nake muku, Indo tana nan cikin banɗaki. Kuna leƙawa ta can ciki za ku ganta tsaye tamkar gunki. A haka take tafi shekara 30, ita ba rayayya ba ita ba matatta ba. Iyakacin mu da ita idan Boka Fartsi ya ba mu wani sako da za mu yi aiki da ita, sai mu cusa shi a cikin bakinta, kafin mu fito har aikin ya tabbata. Labari ɗaya ne ya rage ban baku ba, wato yadda aka yi maka kashe Gimbiya Sadiya. Wannan kuma ina so ne Fulani Kursiya da kanta ta faɗa muku, in ga ƙarshen taurin kai irin nata. Murmushi Malam Kamis Ciroyi sannan ya ce, in dai wannan matar mai bakin taurin kai ce ba za ta taɓa faɗa don kanta ba. Taurin kan da bai da amfani kenan. Na banza, domin ko komai tsananin taurin kai da girman kanta ba ta kai shedan ba. Kuma a ƙarshe la'anannen Allah ne. Wuta ita ce sakamakon shi ranar gobe kiyama. Yanzu dai duk ba wannan ba, mu samu a fito da baiwa Allah na muga halin da take ciki. Ko da yake dai kun ce idan wani buɗe ya ganta za ta dawo daidai. Mu je ko mai martaba. Tsananin tashin hankalin da Sarki Sani yake ciki bai sa ya iya ko motsawa ba. Zaune da yake amma tamkar ba shi ba. Jin kuma yake tamkar a mafarki, wai shine ke ganin wannan ranar da ko a mafarki bai taɓa tunanin akwai ta ba. Ganin tamkar ba shi a cikin hayyacinsa, ya sa Waziri da Khalili suka bi bayan Malam Kami suka zarce ban ɗakin. Babba ne sosai yana da ciki da falo, daga can ciki suka hangi mace sanye da riga da zani na atamfa. Bakinta a buɗe sai idanuwan ta rufe, a kama kam tamkar gunki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da su duka ukun suke furtawa. Ban taɓa tsammanin da gaske ana aikata irin wannan zaluncin ba. Ashe da gaske mutum yana zalunta ɗan uwan shi mutum saboda wani abu na duniya? Magana da Waziri ke yi kenan yana jin sauka hawaye bisa kuncin shi. Malam Kamis ya murmushi, mu wannan duk ba bako ba ne a wurin mu. Mun sha haɗuwa da shigen haka, sai dai bambancin kawai gaskiya ban taɓa haɗuwa da rayayyen da aka mayar haka ba. Zaluncin yayi yawa. Shekara 30 da kusan biyu a garkama guri guda, astaghfirullah. Kamar an ce Malam Kamis Ciro ya rufe bakin shi, sai Indo ta fara wata irin ƙara kakakakakaka kamar ana jijjiga gini. Daga nan kuma sai ta hau farfashewa kamar yadda kankara ke yi idan ana farfasa ta. Duk inda ya kame din yana darewa, jikinta yana saki, a hankali tana komawa daidai. Duk suka yi tsaye suna kallon sarauta Allah, kafin a hankali komai nata ya gama daidaita. Fuskar ta ma ta saki, bakinta ne ya fara rufewa sannan ta ɗan kyafta idanuwanta, haɗe da sauke da nauyin ajiyar zuciya. Rijib ta tafi ƙasa da ƙarfin gaske. Da sauri suka yi kanta, Malam Kamis sai tofe ta da addu'a yake. Ganin cewa bai kyauta yana ambata sunan Allah a cikin banɗaki ba, yasa ya ce da suka lilis taimaka mishi a cicciɓe ta a koma da ita cikin ɗaki. Bayan sun cicciɓe ta kai tsaye suka fito da ita, da sauri mai martaba ya miƙe tsaye cike da mamaki. Kasa gaskata idanuwan shi, wai Indo uwar gidan shi ce yau ga shiga ta, bayan rabuwa da yi da ita na tsawon lokaci a matsayin ta mutu. Shi da kanshi ya saka kanta a cikin kabari. Malam ya buɗe jikin shi ya ɗauko wani garin magani, ya ɗebi kaɗan a hannun shi sannan ya zuba wannan ruwan nashi na cikin gora a duk tafin hannun. Ya murje sosai ya shafe shi a fuskar Indo. Firgi ta zabura haɗe da ƙara sauƙi ajiyar zuciya. Ya ƙara ɗiba ya shafe mata fuska a karo na biyu. A take ta buɗe idanuwanta sai kallon su take tamkar wacce ta tashi daga wani dogon bacci. Mai martaba mu tsoka ga ikon Allah, zo ga Indo ta buɗe idanta. Lalle lamarin Ubangiji sai shi, tabbas babu ƙarfi babu dabara face a wurin Allah madaukakin sarki.
Tamkar kafafuwan shi ba za su iya ɗaukar gangan jikin shi ba, haka ya taso ya doso inda suke. Ya kalli Indo da ta kafe silin da kallo, idanuwanta a bushe kyam. Tsugunnawa ya a gabanta, ya saka tafin hannun shi na dama, ya dan shafi idanuwan da suka buɗe. Sannan ya dafe kanta ya hau tofa mata addu'o'i, iya wanda ya sani. Shi yana yi, Malam Kamis na yi, sai Waziri da Kalili su ma suna yin nasu. Daga haka sai ta hau yunƙurin amai da ƙarfi tamkar fitar rai. Malam Kamis ya ce, mu kokarta a tasar da ita zaune. Ina ga sai ta amaye abubuwan da aka riƙa cusa mata a bakinta. Matsala yanzu da muka shiga da mun sani kafin komai an kwakulo abubuwan cikin bakinta. To sai ba mu yi ba, kuma har ta haɗiye. Don haka dole sai ta fitar da su sannan komai zai daidaita. Kar kuma mu fasa addu'a, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Ke kuma Kursiya, ki saurare ni kawai. Duk abin da ke faruwa, fatalwar Sadiya na nan zaune sai zubar da hawayen jini take yi. Tana kallon mahaifiyarta cike da tausayi, sannan tana ƙara tsanar Kursiya da Zabba'u, haɗe da tunanin mummunan hukuncin da za ta ɗaukan musu. Cikin ƙaƙarin aman da Indo ke yi har da jini, mai martaba ya ce ko ruwa za a bata. Amma Malam Kamis ya ce kar a bata tukunna. A ɗan dakata har sai ta gama harar da komai na cikinta. Sun fi ƙarfin minti 15 tana yunƙurin amai, kafin a hankali sai ga wani guntun zare ta fiddo, wanda ba zai wuce tsawon gabar yatsa ba, fari tas da shi. Ikon Allah kuma tana fiddo shi tamkar ba a yi ba. Ta dai lakwas na wahalan aman da ta yi, amma aman ya tsaya. Kalili ya ce, to malam, ji ɗan aman, ko dai ba shi kenan ba? Malam ya ce shi kenan in kun so. Dukan abubuwan da aka bata su ne suka dunkule suka zama wannan ɗan zaren. Yi sauri ka samu min ashana ku ga ikon Allah. Kalili ya tafi da sauri sai gashi da ashana, ya miƙa wa Malam Kamis. Malam ya kyasta ma zaren ashana, karan farko bai kama da wuta ba har sai da ya sake kyastawa. A take zaren ya kama da wuta sosai. Sai gashi sai ƙara girma yake yana fitar da wani irin ƙauri mara daɗi. Ya jima yana ci da wuta, sai can ya ba da wani irin fas da ƙarfin gaske, wanda duk sai da suka gigita a wurin, banda Malam Kamis da Fatalwa Sa'adiya. Yana gamawa kuma sai ya koma tuka tamkar babu abin da ya faru. Kafin Indo ta gama dawowa hayyacin da suka ji muryar Sa'adiya tana faɗin:
Boka Fartsi, me ya kawo ka nan ɗin? Na ce me ka zo yi a nan? Ko ka zo daga ƙara suka kashe min mahaifiya? Ka tafi da gaggawa, ka tafi Boka Fartsi tun kafin na illata ka a nan.
A gaban ta ya duke, duken kneel down, ya haɗe hannuwan shi biyu a wuri ɗaya sannan ya ɗora a saman ƙirjin shi cikin kuka ya ce,
Ina ji a jikina ƙarshe na ne ya zo yau, komai ya ci kurkuɗe mini. Ba ni da ƙarfin komai a halin yanzu, duk na tattare shi gare ki. Na ji ciwon hakan sosai, sai dai bai kai min tsananin ɗacin abin da Kursiya da Zabba'u suka min ba. Bai kai min zafin cin amana da suka yi min ba. A shirye nake da ɗaukan koma wani irin hukunci ne naki, Sa'adiya. Sannan zan yi muku wani albishir cewa zan mayar da ke ainihin yadda kike. Za ki koma haƙiƙanin mutum ɗinki, amma kafin nan ina so ki lallasa mana mutanen nan guda biyu. Ki gama ɗaukar ma kanki fansa da ni kaina, sannan ki koma mutum Sadiya, ki koma asalin halittarki.
Dukkaninsu suka zira idanuwansu ga tsohon mutumin da kai da fuskar shi suka cike da furfura. Suna tsananin mamakin kalaman da ke fitowa daga tsakanin labban shi. Kalaman da suke jin su sun zo musu a bazata. Domin kuwa har shi Malam Kamis din bai taɓa kawo maran shi cewa Sadiya tana raye ba. Cike da al'ajabi Malam Kamis Ciro ya isa gare shi. Cikin ɗaurewa fuska ya ce, idan ƙarya ka mana ka kuka da kanka Boka Fartsi. Sannan kuma idan da gaske ne kamar mata da kurwata yanzu yanzun nan. Mu mutane ne masu taushin zukata, wanda ba su farlanta ɗaukan fansa ba, masu barwa Allah lamuransa. Yau ko Sadiya ce a raye na tabbata ba za ta ce lalle da kanta za ta ɗauki fansa ba. Sadiya yarinya ce mai tsoron Allah da tawakkali, yarinya mai haƙuri da juriya. Na san za ta bar wa Allah komai ta ba su da duniya, sannan ta ba su ga mai kowa mai komai. Ba wai na ce dole sai ka ƙyale su ba, mu duk ba wannan ne a gaban mu ba. Kawai kamar mata da kurwata a gangan jiki, daga nan sai kai duk ma yadda kake so da su, mun sallama maka su din. Boka Fartsi sai ya ji jikinsa yayi sanyi da kalaman Malam Kamis.
Hakika kana cikin mutanen da na yi wa muguwar sana'a da. Kursiya ta kawo mana sunanka da nufin na yi aiki a kanka tun wasu shekaru da suka shuɗe, akan wata 'yar hatsaniya da ta shiga tsakaninku. Sai dai na yi duk iya ƙoƙarina amma abin ya gagare ni, sai ma neman halaka kawai da na yi. Tun daga nan ne na tsane ka. Amma a yanzu sai abin ya sha bamban. Kalaman nan naka suka karye min da zuciya. Ko dan wannan kaɗai zan mayar mata da kurwarta, za ta dawo da rayuwarta. Kuma mutuwa sai dai idan lokacin ta ne ya zo.
Kursiya sai muzurai take yi, tana kallon yadda abin da ta gama gaskatawa yake kaskanci a gaban Malam Kamis. Yana neman ruguza duk farin cikin da ya saura na daga rayuwarta. Da ƙarfi ta saka haƙora ta cizgi fatan hannunta da sosai, sai ga jini na malala, wa ita duk tsananin jin haushi ne. Har yanzu ba ta yi nadama ba. Boka Fartsi ya duka a wurin haɗe da sunkuyar da kanshi ƙasa. Babu jimawa sai ga abubuwa sai bulluwa suke a gaban shi, dukkanin kayan shi na tsafi. Su dai kam sai kallon sarauta Allah suke yi, har sai da wuri ya cika tab da abubuwan shi. Sannan sai ya hau faɗin wasu kalamai da duk wurin banda Kursiya da Zabba'u babu wanda zai ce ya taɓa jin su. Da ƙarfi gawar Sadiya ta bullo gaban shi, hancin toshe da auduga. Idanuwan nan nata a rufe, jikinta sanye da likafani kamar yadda aka rufe ta a kushewarta. Ya saita idanuwan shi a saitin nata idanuwan, sai ga jan haske na fitowa daga cikin su yana saituwa a idanuwanta. Hasken yana dira a cikin nata idanuwan, numfashi na shigar ta. Numfashi na fita daga wancan fatalwar. Sannan a hankali har sai da ya gama shiga duka, sannan ita kuma fatalwar ta faɗi da ƙarfi a wurin. A take ta da gargajewa tamkar kankarar da aka buga da ƙasa da ƙarfi. Sai da duk ta malale a wurin sai kuma ta daskare. Lokacin ita kuma Sadiya ta sauke da nauyin ajiye zuciya haɗe da yin bacci a wurin. A lokacin kuma Boka Fartsi ya dawo daidai ya ce,
Wannan ita ce ainihin Sadiyarku wacce lokacin mutuwar ta bai yi ba da ƙarfi da yaji muka raba ta da shaƙar iskar duniya.
Cike da mamaki Sarki Sani ke kallon lamarin, yana son yin magana amma tsananin al'ajabi bai bashi cewa ko uffan ba. Sai ya kalli Sadiya sai kuma ya juya ya kalli Indo. Dukkanin su biyun farin cikin rayuwar shi ne. Kallon su kaɗai na ƙara shigar da shi wata duniyar jin daɗi. Sai dai kuma a yanzu ya gaza gaskata halin da yake ciki.
Ya gaza tantance shin a cikin farin ciki yake ko kuwa a bakin ciki. Farin cikin sake sabuwar rayuwa da iyalin shi mafi soyuwa a gare shi. Bakin ciki kuma ne yadda da Kursiya, ashe tana nan tana cin amana shi a ƙasan ƙasa. Abinda bakin shi ke son tambayar Boka Fartsi ne Malam Kamis ya furta. Amma ni abin da ban fahimta ba, wannan yarinyar ta mutu kuma har an binne ta. Ya aka yi gawarta ta zo gare ka? Boka Fartsi ya ce,
Hakika gawa Halimatu ce aka binne, sai dai kuma duk abin da baku sani ba shine, ko barin masu binne daga makabarta ba su yi ba, tsafi na ya ɗauko min gawarta, ya kawo ta gare ni. A lokacin da nukurwata ta jima a cikin katuwar kwalba, na jefa ta a ƙasan kogin gidana, na ajiye gangan jikin kawai a tare da ni, ba tare da ina amfana da ita ba. A lokacin da aljani Maharzakan ya ceto ni daga zaluncin uwar biyu, a lokacin ne ni kuma na haye cin amana da Kursiya ta yi. Na karya da ɗinnan alƙawarinmu da ita ta hanyar fiddo kurwar Sadiya daga cikin kwalbar sihiri. Na mallaka mata dukkanin ƙarfi na har ma da na zoben da aljani Maharzakan ya bani. Kawai don ta ƙwatar min fansa a gurin Kursiya da Zabba'u. A yau ɗin nan na tabbata rayuwata ta zo ƙarshe, domin kuwa duk ranar da boka ya tona asirin kanshi a gaban wasu, to lallai a nan ba zai kwana duniya ba. Kuma koma ba wannan ba, na jima da sanin ta dalilin yarinyar nan Sadiya ne mutuwata za ta zo ba tun yau ba. Na san dole zan mutu ne a silarta. Duk da cewa mu kanmu bokaye masu aiki da jinni ba mu san gaibu ba, sai dai Allah da ikon zai ke ba mu haske muke ji a jikinmu idan wani abu zai faru da mu. Babbar damuwa ta ita ce ni na san dawwammamen dan wuta ne, kasantuwa ta mushriki tun yarinta ta har na fara manyanta, har zuwa yau ɗin nan da na zama tsoho tukub.
Masha Allah, Allah ya bawa mai rabo sa'a.
Kar ku taɓa tsammanin na tuba ne, babu tuba a rayuwata. Ban yi nadama ko da na sanin kasantuwa ta boka ba. Ko ba komai na kafa tarihin da babu bokan da ya taɓa kafa shi a duk yankin nan. Na zama boka ɗaya tamkar da dubu. Ni zan tafi inda mutuwata take, zan riski ajalina, ba zan so riske ni a gaban ku ba, don ma kar ku ba da labari.
Ya miƙe zai tafi kenan ya ji wani irin jiri na ɗibar shi, ba shiri ya koma ya zauna. Ya kuma sake miƙewa zai tafi, ya daure duk da neman faɗuwar da yake yi, amma ina, tsayuwa ma ta gagare shi bare tafiya. A hankali ya ji idanuwan shi na juye mishi, yana ganin komai bibbiyu. Da ƙarfi ya faɗi a gurin tim. Babu wanda ya yi yunƙurin zuwa inda yake, sai dai kallon sarauta Allah kawai da suke yi. Nan take Boka Fartsi ya hau cije-cije, yana wani irin kakari sai sambatu yake yi.
Ku zo ku taimaki ɗan wuta, ɗan wuta zai mutu jama'a.
Kalaman da suke fitowa kenan daga bakin shi, da kuma wasu marasa daɗin ji. Bakin shi ya ta fitar da kumfa, idanuwan nan sun furfuto waje zuru-zuru, numfashi sai sama da ƙasa yake mishi. Daga haka malakul maut ya iso gare shi, ya zare mishi ranshi da ƙarfin gaske, bayan ya gama zayyana wa mutanen wurin cewa shi ɗan wuta ne. Wa iyaz billahi, ya Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ka raba mu da aikata shirka. Da ƙarfi Kursiya ta miƙe tsaye, tamkar wadda aka kwalla kira take neman hanyar fita. Malam Kamis ya kalli ta haɗe da zare mata idanuwa, ya nuna mata wurin da ta miƙe ya ce, "Koma ki zauna." Bashiri ta kuma ta zauna sai wulwula idanuwa take yi. Zabawa ko in banda kuka babu abin da take yi. Ta tabbata a yanzu kam tasu ta ƙare, ba makawa komai nasu ya gama lalacewa. Jiran sakamakon ta kawai take yi. Malam Kamis ya kalli Kalili ya ce, "Ka taimaka ka miƙo mana jakar can tawa, don mu gaggauta rabuwa da gawar wannan matsafin." Kalili da hanzari ya miƙa wa Malam Kamis jakarsa, sannan ya zura ido yana kallon sarauta Allah. Ya buɗe jakar sai ga wani littafi ɗan ƙarami ya fiddo, ya buɗe littafin. Ɗauke yake da addu'o'i masu ƙarfi waɗanda ba ma ko ina aka san su ba. Ya duba wanda yake nema ɗin haɗe da rufe littafin. Ya ce, "Ina kokonto ko so uku ne ko so biyar ake karanta ta? Ban taɓa amfani da ita ba." Ya yi murmushi. Ya hau karanta addu'ar sai da ya so biyar kamar yadda ya karanta. Sannan ya guntsi ruwa a bakin shi ya fesa a fuskar Boka Fartsi. Babban abin da ya ba mutanen wurin mamaki shine da ruwan ya sauka a fuskar shi tamkar an ɗora tukunya a wuta babu komai a ciki. Kun san idan ta ɗauki lokaci sannan aka zuba ruwa, za ku ji tana wani irin cuyi har yana tafasa gefe da gefensa. To kuma haka ne fuskar Boka Fartsi ta yi lokacin da ruwan bakin Malam Kamis ya sauka a kai. Yana gama cuyi ɗin nan sai kuma ta hau tattalbewa. Wani irin gari na murzuwa daga kai na sauka a ƙasa. Sai da kaffa ta fuskar ta ɗayi sannan ta baki kiran tamkar gawayi. Sai zagayen idanuwan shi kuma ya jajir. Wani irin muni da ta yi mara fasaltuwa mai ban tsoro da ban mamaki. Sai suka riƙa jin wata irin ƙara tana kusanto ɗakin. Duk sun tsorata, amma banda Malam Kamis da ya duƙufa addu'o'i, jikin shi har rawa yake yi. Ya ɗora idanuwan shi a saitin inda ya hango wani baƙin kare, wanda ya tabbatar da cewa aljani ne. Idanuwan shi jajir, bakin shi ya fi na sauran kare tsayi. Gashi wani irin ƙato da ba su taɓa ganin kare mai girman shi ba. Bayan karen ya iso gaban Boka Fartsi ya dakata, ya ɗaga kanshi ya kalli Malam Kamis da har yanzu bai dakata da addu'a ba, sannan ya sunkuyar da kanshi alamun ladabi. A lokacin da karen ya fara magana duk sai suka ƙarasa tsorata, Kalili da Waziri suka miƙe suna neman hanyar guduwa.
Ban zo da nufin cutarwa ga kowa ba. Ka yi mini gafara ya malam, ka dakata da karatun nan har sai na ɗauki gawar shi mun tafi. Abin da ya kawo ni kenan. Matuƙar baka tsaya da addu'an nan ba to ba zan iya aikata komai ba, hasali ma sai illata ni da za ka yi.
Malam Kamis ya shiru yana kallon shi, me yasa ka zo ɗaukar gawar shi? Karen ya ce,
Saboda gawar ƙasar gumin boka kamar Boka Fartsi ba ƙaramin amfani take yi mana ba. Bari ni da ya kasance amini a gare ni kuma makusanci. Zan je in ci gaba da kallon shi ina kuka har ranar da tawa mutuwar za ta ɗauke ni. Kuma na tabbata idan na bar muku gawar nan babu abin da za ku yi mata. Bai halatta ku sallaci gawar mushriki ba. Gwara ni da za ta amfana in ɗauka.
Malam Kamis ya ce, dalilin da yasa nake addu'a kenan. Na tabbata da mafita za ta zo mana. Idan har ta zo ba ɗin kuma, ina da niyyar mu ɗauki gawa a je a tona rami kawai a binne ta. Amma tunda ka zo falillahi alhamdu. Ni ba zan hana ka ko kuma neman yi maka nasiha ba.
Ka ga yadda ƙarshen shi yayi, ka dubi yadda fuskar shi ta yi dameji bayan ya cika da mummunan kalami a bakin shi. Wannan kaɗai wani babban saƙo ne ga mai hankali. Ya dube shi, ku tafi. Daga haka bakin karen ya ɗauki gawar Boka Fartsi suka ɓace daga ɗakin. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Kamar yadda na faɗa tun ajiye cewa tun a sashen tsokaci akwai wanda suka yi magana suna son su yi ƙari, amma Allah bai sa na ga saƙonsu ba. Kasantuwa abubuwan suna da yawa kuma ni ma aikin yana min yawa. Haka kuma wasu suka min magana da ba su nan ba su min magana a sashen WhatsApp, amma kuma saboda yawan saƙonnin da suke shigowa wasu bana iya ganin saƙonsu. To ina mai ba da haƙuri ga 'yan tsakar gida da hakan ta faru gare su. A irin haka yau ina dubawa na ci karo da wata 'yar uwa 'yar tsakar gida da tun a farkon gasar ta yi magana cewa tana buƙatar za ta yi ƙari, amma kuma Allah bai sa na ga saƙonta ba. Wanda sai a yau na amsa mata kuma na bata account number, ita ma ta yi alƙawarin cewa za ta yi mana ƙari. Mai suna Bilkisu Umar, Allah ya bata ikon yin ƙarin, Allah kuma ya saka da alkhairi. Ina kuma mai ƙara bata haƙuri bisa ga jinkirin da ne kafin amsa saƙonta. Bayan ita, wata 'yar uwa 'yar tsakar gida mai suna Latifat Muhammad, ita kuma ta yi mana ƙari na naira 1,500. Wanda shi ya kawo jimillar kuɗin gasa ya kama 127,000 daidai. Baya ga haka, a yau muka buɗe group ɗin da za mu fara wannan tattaunawa, amma kuma abin da ya sa ba mu tattaunawa a yau ba, ganin cewa har yanzu masu ba da tallafin ba su ƙare ba, kuma ban gama zaƙulo waɗanda suka riga suka ba da tallafin ba domin in saka su a cikin group ɗin. Na dai saka iya waɗanda na iya samun gani. Kuma dole tattaunawa ya kasance tana da lokaci. Da yadda Allah a gobe za mu tattaunawa da misalin ƙarfe 5 na yamma agogon Najeriya, wanda shine zai iya zama daidai da ƙarfe 7 na dare agogon Saudiya. Da fatan Allah ya kai mu lafiya, ya ba mu kuma ikon yin tattaunawa cikin nasara. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 19. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.